Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma wannan account namu na TikTok masu tarin albarka, Taskar Asirai Malam TV3, ga wani sirrika mai masu muhimmanci da za mu kawo muku ƙwara biyu, wanda ɗaya daga ciki gobe Lahadi ake fara yi, shi yasa na ce bari in gaggawa in kawo muku shi yau. Ɗayan kuma koyaushe za ka iya fara yi, amma duk wanda ya yi sai ya mana addu'a da fatan alkhairi, domin manyan sirrika ne. A ‘yan uwa, in yau ne farkon haɗuwanka da wannan account namu na TikTok, in kai baƙo ne, ka yi following, ka yi liking, sannan ka rubuta salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam a comment section. Sannan ka tura wa mutum ko da 15 ne, domin amfana al'umma Annabi baki ɗaya. Sirri na farko, zan saka wani rubutu na hatimi a ƙarshen bidiyon nan. Za ku ga akwai sakandamai ne, ko in ce wasu ɗalasimai ne guda bakwai. Ranar Lahadi, ranar farko ana rubuta na ranar Lahadi, yaumil Ahad, ƙafa bakwai a wanke. In an wanke sai a sa barkono guda uku, guda bakwai. In ya ɗan jiƙa sai a wanke hannaye. Ana fatan Allah ya kawo fatahi da buɗi, alkhairai na nesa Allah ya matso da su kusa, na kusa Allah ya danƙa hannu. A yi addu'o'i sosai. To sai kuma akwai sakandami na ranar Litinin, a haka dai har zuwa ranar Asabar. Kullum da safen ka tashi za ka rubuta ka wanke hannu. In ka rubuta ka wanke ƙafa bakwai, za ka sa barkono guda bakwai cikin ya jiƙa ka wanke hannu. Wallahi irin kuɗaɗe da za ka samu a wannan sati, irin fatahi da za ka gani sai ka yi mamaki. Kowane irin sihiri ne a jikinka, insha Allahu sai Allah ya sa ka samu wannan abu da muka faɗa na fatahi da sauransu. Sirri na biyu kuma wato sirri ne na lemun tsami. Kusan lemun tsami suna da sirrika da yawa. Idan ƙulle-ƙulle ya maka yawa, cikas ya yi yawa a harkokinka, duk abin da ka ƙulla baya tafiya, ka samu lemun tsami guda 41, ka yanka su, ka matse ruwansu a wani roba haka, sai ka sa a rubuta maka Falaki 41, Nasi 41, Tabbat Yada 41, sannan a rubuta maka wato Allahu Samad, iya wannan Allahu Samad 41, sai ka haɗa ka wanke da ruwan lemun tsami ake so ka wanke. Don haka ka samu lemun tsami wanda yake da ruwa a cikinsa da ɗan yawa, saboda in ka matse yayi yawa. Kuma ana matsewa a roba ko a ƙwarya ko a wani abu dai na tasa. Yawwa, sai ka wanke wannan rubutu da shi. Bayan ka wanke, sai ka samu ashana. Ashana dai wanda ake kyatta wannan, za ka same shi ƙwara 41. Kowanne sai ka kyatta, in wuta ya fito sai ka kashe a cikin ruwan rubutun da ka wanke da lemun tsami, ka ce ka kashe matsalolinka, sai ka bar ashanan a ciki. A haka za ka kyatta har guda 41 kana ambaton haka. Yawwa, sannan sai ka samu jar kanwa kaɗan, ka daka garinsa ko kuma ɗan wannan nasa dutsensa guda ɗaya ka jefa. Inda rana ka gama rubutun ka bari sai da daddare za ka kwanta bacci, sai ka fito tsakiyan gidanka ka tuɓe, don ba a wanka a bayan gida. Za ka iya addu'an wato kare mugayen shaiɗanu kar su ganka, irin addu'an da ake za a shiga bayan gida, tunda ka ga ba bayan gidan ba ne ka shiga. Za ka iya addu'an a wurin, sai ka tuɓe kayanka duka. Bayan ka tuɓe sai kana ɗan ɗiban wannan ruwan kana shafe jikinka, kana shafewa ko ina ya samu. Bayan ka shafe sai ka jira, ba za ka sa kayan ba sai irin kamar minti 10 ko 15 ruwan lemun ya wato bushe a jikinka. To sai ka sa kayanka, sai ka samu ruwan ɗumi, sai ka shiga da shi bayan gida a wannan dare, sai ka sake addu'a: Allah, ina roƙonka, kamar yadda ka kawo ni duniyan nan ban da wani matsalan komai, Allah ka sa in na zuba wannan ruwa na yi wanka a jikina, ya Allah, duk wani matsala da yake damuna tun daga tashi na zuwa yanzu, Allah na zubar da shi. Sai ka yi wanka. To washe gari na biyu ma haka za ka yi, na uku. Ɗan uwa, ka yi wannan aikin ko kwana, wato ka yi wannan wanka da na ma bayani ko na kwana 3 ko kwana wato 7 ko kwana 9. Wallahi summa tallahi, duk wanda ya wannan sai ya mana addu'a da fatan alkhairi. Yan uwa, kar a manta da sharing da liking da following namu da rubuta salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam a comment section. Mu cika duniya da salatin Annabi. Masha Allah.
Tsaya, kar ka wuce.
Da farko ka danna like, follow da subscribe, sannan ka rubuta Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad a comment section. A nan za ka samu kayayyakin gargajiya masu inganci, kayayyakin tibbin nabawi, turaren wuridi masu ƙamshi, zoben azurfa iri daban-daban da kuma littattafai masu amfani domin ƙara ilimi. Haka kuma muna da turaren wuridi iri daban-daban masu inganci. Muna da zoben azur masu duwatsu da masu hatimai cikin ƙayataccen tsari. Sannan muna da littattafai masu amfani domin ƙara ilimi da fahimta. A nan za ka samu sabulun gargajiya masu inganci, kayayyakin tibbin nabawi, kayayyakin tibbin nabawi da sauran kayayyakin gargajiya da aka shirya cikin. Ko ina kake, muna karɓar odarka cikin sauƙi. Bayan an tabbatar da odarka, muna shirya kayan cikin tsari mai kyau, sannan mu aika zuwa gare ka, ko kuma ka shiga shafinmu. Na gode ƙwarai da kallon wannan bidiyo. Kada ka manta ka danna like da subscribe. Allah ya saka da alkhairi.